Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin namu na safiyar yau za ku ji babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sojin Isra'ila sun yi amfani da Bafalasɗinan da suka ci zarafi a matsayin makamin yaƙi. Dubban Isra'ilawa ne kuma suka fantsama zanga-zangar adawa da gwamnati da kiran a gudanar da zaɓe. Shin ko kun san tarihin masarautar Yakanaji Uke da ke jihar Nasarawa mai makwabtaka da Abujar Najeriya?
Masarauta ce wadda al'umman Fulani suka kafa ta wajen 1808 tun lokacin jihadin Usmanu bin Fodiyo har iya zuwa yanzu bayan da suka kafa wannan masarauta.
Hukumar aikin hajjin ƙasar Ghana kuwa ta zargi 'yan ƙasar da suka je aikin hajji ba bisa ƙa'ida ba da haddasa cunkoso a tantuna a zaman Muna da kuma Arafat.
Wayannan mutanen nan ba su yi amfani da Ghana Haji Board ba, ba su karɓi haji visa ba, sun karɓi visiting visas, yawancin su suka shigo a Makka. Akwai wanda suka shigo a Mina a cikin tentin mu.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma za mu fara da labaran duniya. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi sojin Isra'ila da amfani da wani Bafalastine a matsayin makamin yaƙi biyo bayan abin da ya faru a birnin Jenin wanda ke gaɓar yamma da kogin Jordan a jiya Asabar. Francesco Albanese ya ce bidiyon mutumin da aka ɗaure a gaban motar samaman sojin Isra'ilar abin tashin hankali ne kuma sun saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa.
The footage shows the vehicle driving past two ambulances, which are thought to have been called to the scene.
Wakilin BBC ya ce bidiyon ya nuna motar sojan na wuce wasu motocin ɗaukar marasa lafiya guda biyu wanda 'yan uwan mutumin ne suka ɗauka. Isra'ila dai ta ce sojinta sun aikata laifi, amma kuma mutumin ya ji rauni ne lokacin da aka yi musayar wuta a samaman kama 'yan ta'adda da suka kai a Jenin, kuma sun kai shi asibiti domin kula da lafiyarsa. Dubban Isra'ilawa ne suka mamaye titunan birnin Tel Aviv suna zanga-zanga da buƙatar a kuɓutar da sauran 'yan ƙasar da ke hannun Hamas da kuma gudanar da zaɓe a Isra'ilar. Masu shirya zanga-zangar sun ce wannan ce fitowa mafi girma tun bayan fara yaƙin Gaza. Hotunan ta sada zumunta dai sun nuna yadda jami'an tsaro suka cika wurin, wasu akan dawakai suna ƙoƙarin tarwatsa masu zanga-zangar, yayin da 'yan sanda suka cafke wasu da suka cikinsu. A birnin Kudus ma dubbai ne suka taru a ƙofar gidan Firaminista Benjamin Netanyahu. Kimanin wata guda kuma kenan da masu zanga-zanga ke fitowa a kowane daren Asabar domin nuna fushi kan yadda gwamnatin Isra'ilar ke tafiyar da yaƙin da take yi da Hamas a zirin na Gaza. Tsohon shugaban ƙasar Faransa François Hollande ya fara gangamin yaƙin neman zaɓe a majalisar ƙasar, inda ya shaida magoya baya zamanin mulkin Macron ya zo ƙarshe. Kwanaki 7 dai suka rage ga Faransawa za su kaɗa ƙuri'ar zaɓen 'yan majalisu, sai dai kuma ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na nuna jam'iyyar shugaba Emmanuel Macron ta National Rally na samun koma baya idan aka kwatanta da jam'iyyar New Popular Front ta Mr. Hollande. Masu aiko da rahotanni kuma sun ce wato Faransawa na marawa jam'iyya mai mulki baya, wanda kuma mai shirya fina-finai Mathieu Kassovitz ke ciki. Sai dai duk da hakan dubban 'yan ƙasar sun fantsama tituna domin zanga-zanga a jiya Asabar ta adawa kan yadda ba a baiwa mata 'yancin su, ciki har da jam'iyya mai mulki. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba yau ne ake sa ran shugaba Javier Milei na Argentina zai tattauna da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz a ziyarar farko da ya kai Berlin tun hawa karagar mulki a watan Disambar bara. Tun da fari dai an shirya za a yi masa tarbar soji ta girmamawa da kuma taron manema labarai. To amma kuma lamura sun sauya bayan gwamnatin Jamus ɗin ta sanar da dakatar da hakan ba kuma tare da wani ƙarin bayani ba. Mr. Milei ya yi fice wajen janyo cece-kuce a Jamus, amma wannan ziyarar na da matuƙar muhimmanci wanda ke son a haɗa hannu kan buƙatar tarayyar Turai na ƙulla yarjejeniyar kasuwanci maras shinge a yankin Latin Amurka. A nata ɓangaren ita ma Berlin na son ƙulla yarjejeniya da Argentina domin haƙar ma'adinan lithium da kamfanonin ƙasar ke tsananin buƙata wajen haɗa batiran da ake amfani da su a motoci masu aiki da latironi.
Wani ma'aikacin sakataren harkokin cikin gida na Birtaniya da ke kan gaba wajen shirin gwamnati na tura masu neman mafakar siyasa zuwa Rwanda ya bayyana shi da maras kan gado. An naɗi muryar James Sutherland na wannan bayani ne a wani taro da ya halarta a watan Afrilu. Yanzu haka da ya fito takara ƙarƙashin jam'iyyar Conservative a babban zaɓen watan gobe. Duk da haka dai ya ci gaba da kare matakin da cewa shirin zai fara aiki kuma zai katange 'yanci rani daga tsallakawa ƙasar. Ya kuma shaida BBC yana magana ne akan yadda shirin zai gudana. Jam'iyyar Labour dai ta 'yan adawa ta jima tana sukar wannan mataki. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Su madalla, sai kuma rahotanni. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta sun karya ka'ida bayan da suka ɗaure wani Bafalasɗini mai rauni a jikinsa suka sanya shi a gaban mota yayin da suka kai farmaki a birnin Jenin da ke gama da gabar kogin Jordan. Dakarun ƙasar dai sun tabbatar da afkuwar lamarin da aka ɗauki faifan bidiyon sa aka yada a kafar sada zumunta. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Cikin wata sanarwa, rundunar sojin ta ce an raunata mutumin ne a yayin da ake musayar wuta, inda aka zarge shi a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda ake musayar wutar da su. Iyalan mutumin sun ce sun buƙaci a kawo musu ɗauki motar ɗaukar marasa lafiya. A nan ne sojojin Isra'ila suka ɗauke shi tare da ɗaure shi a gaban motar su. Daga nan an miƙa mutumin zuwa hannun ƙungiyar agaji ta Red Crescent domin a yi masa magani. Tuni rundunar ta ce za ta gudanar da bincike kan lamarin. Ganau sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa sunan mutumin Mujahid Azmi. Sojojin Isra'ila da suka aikata wannan lamari sun ce a lokacin da suka kai farmaki sun kama wani da suke zargi dan tayar da kayar baya ne a yankin Wad Burkin. A nan ne aka buɗe musu wuta, su kuma suka mayar da martani. A yayin musayar wutar ne suka kama mutumin da suke zargi na cikin masu tayar da kayar bayan. Ana da yawan samun tashi-tashin hankula a gabar yamma da kogin Jordan tun bayan da aka fara yaƙin Gaza wanda ƙungiyar Hamas ta fara a watan Oktoba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe Falastinawa mambobin ƙungiyar Hamas 480 a gabar yamma da kogin Jordan ɗin. Kazalika an kashe Isra'ilawa 10 a ciki har da sojoji shida a wajen.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai Najeriya. Masarautar Uke da ke yankin ƙaramar hukumar Karu a jihar Nasarawa na ɗaya daga cikin tsofaffin masarautu a Najeriya, kuma duk da yawan ƙabilu daban-daban da ta ƙunsa, al'ummarta suna zaune lafiya da juna. Hakan dai ya biyo bayan irin matakan kan da garkin da ake ɗauka, musamman ganin yadda matsalolin tsaro kan shafi wasu wurare da kuma illolin da sukan haifar. Basaraken wato wannan yankin na Uke, Alhaji Dr. Ahmad Abdullahi Hassan ya kanajin Uke, ya yi ƙarin haske game da hakan a hirarsa da Awal Ahmad Janyau.
Masarauta na masarauta ce wadda al'umman Fulani suka kafa ta wajen 1808, tun lokacin jihadin Usmanu bin Fodiyo har iya zuwa yanzu. Bayan da suka kafa wannan masarauta da wannan gari, su suke jagoranta har iya yanzu. Kuma bayan da aka kafa wannan daula, ƙabilu al'umma daban-daban sun kare mu, kuma muna ci gaba da zama da juna, kaman ƙabilan Gwarawa da Gwandari da Gadawa, sannan kuma da sauran 'yan uwa ƙabilu na Najeriya. Akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, akwai Tibabe, akwai su kare-kare da su Margi da Shuwa da Kanuri ma duk muna nan da su a masarauta. Kuma mun shafe shekaru da yawa muna zaman lafiya, kuma kowane kabila da na ayyana maka ɗin nan suna da kyakkyawan wakilci a masarauta na, don haka ya kawo mana kyakkyawan fahimtar zaman lafiya.
To kamar a yankin Nasarawa na dan fuskantar matsaloli na kalubalen tsaro, a nan yankin ku babu?
Eh, akwai, amma ba ainihin irin da ake nufi ɗin nan wadda ya zama la hawla wala quwwata ba. Akwai matsalar tsaro irin na kaman yadda mu sarakuna wannan yankin muka sa doka na takaita zirga-zirga na al'umma iya wani lokaci, da kuma yanayin mu'amala da ake yi. To duka wannan mun ba da umarni ma masu anguwanninmu da dagatai da hakimanmu su lura da haka, domin sakaci, rashin tantance irin wannan shi ke kawo kaga an yi tururuwa har kaga rashin tsaro ya shigo ciki.
To kamar akwai wani haɗin kai ko goyon baya da kuke samu daga ɓangaren gwamnati musamman domin tabbatar da irin matakan da kuke ɗauka?
Eh, sosai sosai kuwa. Mai girma gwamnan jihar Nasarawa tare da majalisar tsaro ta jiha suna ba mu wannan haɗin kai sosai. Kwanan baya ya ba sarakuna cikakken ƙarfi da 'yanci cewa a Farfaɗo da ƙungiyar banga ɗin nan, Vigilante Group of Nigeria, kuma sarakuna su zamanta su ne masu sa ido a kansu, kuma a lura da wasu wa ake ɗibawa wajen ganin cewa sun zama membobin wannan haɗaɗɗen ƙungiya wadda doka ta halatta ta.
To wani ƙalubale shine irin yadda ka ce asali Fulani ne kuma kun haɗu da wasu ƙabilu haka da yawa. Kamar misali, akwai wani ƙoƙari da ake na ganin cewa ba a samu matsaloli na kamar faɗa tsakanin makiyaya da manoma?
Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya domin dole na san masu saurari su san menene sirrin da ya sa masarautar Yakanajin Uke ta more zaman lafiya. Eh, hakika duka wayannan kabilu da na ayyana su da kuma sarakunan Fulani ƙarƙashin jagoranci na da kuma manoma, gaskiya akwai kyakkyawan fahimta, domin wani abin da muka yi shine mun haɗa wata gagaruman kwamiti mai lura da shiga da fice na al'umma, mai kuma kaɗaita zamantakewan tare.
Ta ƙunshi wakilcin na kowane ɓangare ne?
Ta ƙunshi kowace wakilcin kowane ɓangare. In fact, ya haɗa ma ikkilisiyoyi, wato majami'o'i na addinin Kirista, dukkan wata ikkilisiya da take da cin gashin kanta ta da wakilci a wannan kwamiti. Haka ma duka al'ummar musulmai, kama daga ɓangaren Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da Tijjaniya da Kadiriya.
Duka ɓangarori dai na
Duka ɓangarorin addini, kowanne suna da wakilci a wannan kwamiti. Muka ba su dama na ganin cewa daidai nau'i irin na sa sutura a gari ba mu yarda da shi irin ta banza, ko kuma irin wannan fita da yara ke yi, kaga suna namiji na kitso kamar mace, ko kuma kaga yaro yana tafiya yana saukar da wando zuwa ƙasan ɗuwayu ɗin nan, da ba mu yarda da shi ba gaskiya.
Alhaji Dr. Ahmad Abdullahi Hassan kenan, Yakanaji Uke, wato masarautar Uke a yankin ƙaramar hukumar Karu ta jihar Nasarawar Najeriya. To ƙasar Ghana ta sanar da mutuwar mahajjatanta shida sakamakon tsananin zafin da aka yi fama da shi a lokacin aikin hajjin bana. Shugaban hukumar aikin hajjin ƙasar Bin Abdullah wato Banda, wanda ya sanar da hakan a wata hira da BBC, ya kuma ce sun ci karo da matsalar cunkoso saboda yadda wasu 'yan ƙasar da suka je hajji ta barauniyar hanya suka yi satar shiga masaukai da tantunan mahajjatan a na ƙasar ta Ghana. Ga dai tattaunawar su da abokin aikinmu Haruna Shehu Tangaza a birnin Makka.
Wannan mutanen nan ba su yi amfani da Ghana Hajj Board ba, ba su karɓi haji visa ba, sun karɓi visiting visas. Yawancin su suka shigo a Makka. Akwai wanda suka shigo a Mina a cikin tentinmu, akwai wayansu kuma da su muka gansu a hotelin a Makka. Abinda yake kawo mana cikas ko yake cin wa mutu a koriya ne, suka shigo haka nan nan yana ma wayansu ƙarfi su kore su, don wayannan mutanen na duka yan ƙasar Ghana ne. Matukan lokaci muna sa ran samun cunkoso.
A bana kun samu irin waɗannan mahajjatan na kutse kamar guda nawa?
Ba za mu iya mu yi lissafi wannan ba, shi dai na Allah ya da muka je back to Ghana za mu zauna a sabuwar mu tattauna, mu yi lissafi, mu ga ainihin abin da ya gudana a nan, irin cikas da muka samu ko kuma matsalolin da muka samu a Mina musamman tare da wurin da muka karɓi a Arafa.
Akwai waɗanda kuka kama?
Akwai wayanda an ka kama, halata ana musu bidiyo a kore su su je. Akwai wayanda kuma ba su iya sun gane su ba, watakila ma'aikatan nan wayansu za su ɓoye su.
Wata babbar matsala da aka ci karo da ita a aikin hajjin bana wadda ta shafi kowa ita ce ta tsananin zafi. Ta yaya wannan zafi ya shafi mahajjatan ƙasar Ghana?
A hukumance kamar mutane kamar shida muka rasa nan sakamakon zafin rana da wayansunsu yanayinsu bai ya withstand wannan zafi ba.
To gashi an kammala aikin hajji. Yaushe Ghana za ta fara jigilar nata mahajjatan zuwa gida?
Ghana za mu fara ɗaukan alhazanmu back to Ghana na Allah ya da wata mai zuwa, 3rd July.
3 ga watan Yuli.
Eh, za mu fara.
Bin Abdullah Banda kenan, shugaban hukumar aikin hajjin ƙasar Ghana. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To Farkon shirin kun ji babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sojin Isra'ila sun yi amfani da Balfalasɗinin da suka ci zarafi a matsayin makamin yaƙi. Tuma Jalla, yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Auwal Ahmad Janyau.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To masu saurare, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu, wanda ni Awwal Ahmad Janyau a wannan makon zan jagoranta. Kuma domin gabatar da wannan shiri ina tare da abokiyar aiki Zulaiha Abubakar. Zulaiha, barka da warhaka.
Awal, barka da wannan lokaci.
To barkanmu. Da farko Zulaiha, zan so in ji da wani labari zaki fara.
To za mu fara da labarin wata kada mai ban mamaki. Ita dai wannan kada anema tana da lakanin Large Salty, kuma wato kada ce da take ƙasar Australia.
Wato idan kika ce ta har suna gare ta, to suwa suka bata suna?
Abin da yasa aka bata suna, al'ummar wani ƙaramin gari ne da wato ta addabe su a nan a ƙasar ta Australia, don haka sai suka saka mata wannan suna. Kuma abin da ya faru, wato da ana zaune lafiya, an dai san da kadar amma ba ta fitowa, sai aka yi ambaliyar ruwa. Da aka yi ambaliyar ruwa a wannan ɗan ƙaramin gari, sai wannan kada sai ta bayan ruwan ya janye sai ta fara fitowa, sai ta daidaici haka irin kamar da ba makaranta, yara sun ɗan fito suna wasa haka, ko dattijai sun fito wato kamun kifi haka bakin ruwa, sai ta dinga fitowa tana kai musu farmaki. Amma dai Allah da iko bata kai ga cin mutum ba ko jiwa wani ciwo. Idan ta wannan fitowa aka tsere, sai takan samu nasara, sai ta kama ko kare haka ko wani ko wata dabba da kaman kyanwa haka wacce ta yi ta saki ta bata gudu ba.
Da karnuka ma haka yi.
Na'am. To ta dai addabi mutane, kuma tana da tsawon kamun kafa kusan 12.
Ashe babba ce wannan.
Kaga kwa tana da tsaho. To wannan kada dai har ta sa yara suka daina zuwa makaranta. Duk sanda aka ɗan ga kaman ruwan ya ɗan canza kala ko alamun ruwa ya kaɗa, kowa sai ya hana ɗansa fita.
To ya aka yi?
To abu dai ya yi kamari, sai aka wato aka yi gangami na wato jami'an tsaro da ma'aikatan gandun dabbobi kenan. Aka zo aka saka tarko aka kama ita wannan kada mai suna Large Salty. To wani abin ban sha'awa Awal, da suka kama ta, maimakon a ce ko a kashe ta haka tunda ke ta suma fitinar mutane, ko kuma a ce bari ko a kashe mata dafi ko a cire haƙoranta, a'a.
Ko kuma kin san bature bai son a kashe abu, kila zai so a kama ta a maida ita kila wani wuri can daban.
A kashe dabba. Ko gidan ajiyar dabbobi ko wani guri a killace ta.
Kila samu wani rafi ko kogi a jefa ta.
Na'am.
Kila biki ya kai ko?
Ai wannan sai aka shirya wani ƙwarya-ƙwaryan biki. Aka haɗa wuta, aka yi mata gashi, aka yi barbecue kenan.
Wato gashi, gasa kayansu suka yi suka ci.
Suka gasa ta. Kuma da aka tashi gashin, su dai waɗannan mutane da ta addaba. Aka ai kamar yadda shi wato za ce babban ɗan sanda da ke kula da yankin Andrew McBride ya shaida wa kamfanin dalancin labarai na ABC, ya ce sai aka gayyaci mazauna gurin har waɗanda ba sa na, aka samu su lokaci su dawo, aka ce to gafa wato Large Salty ta zo hannu. Aka haɗa wuta, aka bankare, aka yi mata jar suya. Sai kuma ma bayan an a gashin ma sai aka yanki wani ɓangare, aka ce can wajen jelata, aka ciro ganyen ayaba, irin manyan ganyen ayaban nan, aka nannaɗe shi, kuma aka yi masa wani gashi irin wanda ake ce tanderu
Wato biki dai aka yi na musamman, wato har da tanderu.
Tanderu aka sa a ƙasa, shi ma ya gasu haka dai aka.
To har da yaran aka ci kenan.
Har da yara aka yi. To an ba yara, amma yawanci manya ne suka fi ƙoshi kamar yadda labarin ya bayyana.
Lallai
To kaje da aka zo ƙarshen wannan hatsabibiyar kada da ta addabi mutane a arewacin Australia a wani ƙauye.
wannan kada. To sai mu ce Allah ya ƙara tsarewa. To ni ma wani labari ne amma a Amurka. Wato wata makaranta ce a wani yanki na Massachusetts.
Na.
Wato ta yaye ɗalibai wato kusan tagwaye, jerin tagwaye har guda 23.
Ikon Allah. 'Yan biyu, 'yan biyu, Hassan Hussein, Hassan Hussein.
Eh, a 'yan biyu, 'yan biyu, Eh, har guda 23. Wato ita wannan makaranta ta ma yaye su ne a wannan satin da muke ciki.
Na'am.
Wato ranar Laraba. So kuma dai abun ya ja hankali sosai.
A Awal, wani abu zai ja hankali ma. An saba ana ganin tagwaye, amma haka dai ɗan ɗaya, biyu, uku. Amma ka tafi an tafi gwammai.
Lallai kan kusan ita shugaban makarantar waton ta ce duk da dai ba sabon abu ba ne. Sukan wani lokaci in za a yaye ɗalibai a ɗauko kamar a ga kamar guda biyar haka, guda 10.
Tagwaye ne.
Amma ta ce wannan abun mamaki na ce a wannan shekarar sun yaye tagwaye guda ɗaya, guda biyu, har guda 23.
A gaskiya ya isa abin mamaki. To abin da nake so in sani shine wane mataki na makaranta, makarantar rainon ƙananan yara ko makarantar firamare?
Yauwa. Makaranta ce ta gaba ga gaba da sakandare.
Na'am, sun ɗan soma tasawa ma
Kin ga da girman su dan ga hotunan su da na gani ma an tara su, za ki ga da maza da mata duka dai tagwaye. So kuma shine makarantar ta yi buki na musamman ga su waɗannan tagwaye a nan wato Massachusetts kenan.
Ai lalle a yi biki.
Lallai. To kuma kin san dama ita Amurka akan samu tagwaye, duk da ana cewa alƙaluma sun nuna cewa tagwaye kusan sukan ɗauki kashi 3 na yawan al'ummar Amurka.
Zan wato na yaran da ake haifa kenan.
Na yaran da ake haifa.
An kashi 3 tagwaye ne.
Kashi uku Na yawan al'ummar Amurka.
Ikon Allah.
Kamar yadda alƙaluma na ita hukumar wato lafiya ta ita Amurkan ta bayyana kenan. Ai ba wani za a yi ko makarantu za ki ga akwai tagwaye su zama abun kallo.
Wani lokacin ai zaka ga tagwayen ba sa wuce ɗaya ko biyu.
Kuma sai su zama abun kallo musamman in suna ba iya tantance, ba iya bambance su.
Abin kallo ne a dame su da tambayoyi ma ko a dinga ci musu su
Wannan ai sai ta zama makarantar tagwaye kai. To madalla, ban san ko kina da wani labarin ba kuma.
To ina da labari Awal, labari na gaba za mu je Najeriya ne inda wani shi ma abin al'ajabi ko kuma abin bajinta za a ce ne ya faru a aikin hajjin nan na bana da aka kammala a wato cikin wannan mako. Wato akwai wani mahajjaci da ya fito daga jihar Jigawa a ƙaramar hukumar Dutse mai suna Abba Limawa mai shekaru 52. Wato abin da wannan mahajjaci ya yi shine kuɗi ne ya tsince su, ba kuɗin ƙasa ɗaya ba.
A can Saudiyar.
Haka bawan Allah nan ya ci karo da kuɗin nan a jaka a ƙunshi.
Wato na zata ma kila daban-daban ya cinci kuɗin.
A'a, ba daban-daban ya tsinci. Wato abin da ya faru, ya fito yana tafiya sai ya tsinci wato jaka da kuɗi kamar shara dai haka a yarda abu. Har ya yi gaba sai ta zo sai ji irin jikin shi ya bashi ɗin nan ko irin wato mahajjata masu shekaru ne wata ta manta da jaka ta bari ya ɗauka albashi in ya koma sai ya ci giya. Da haka sai ya ɗauki jaka ya gama abin da zai ya koma masaukinsa. Da ya je ya buɗe sai ya ga wato jaka ce ƙunshe da kuɗaɗe, aƙalla akwai wato kuɗin ƙasar Rasha kenan, Russian rubles kenan, 10,500 na ƙasar Rasha. Sannan akwai kuma dala 800 ta ƙasar Amurka kenan. Sannan kuma akwai wasu kuɗin su kuma wato riyal na ƙasar Saudiya a 690.
Ana ga labarin yana ta yawo har ana cewa kwatankwacin naira miliyan 6 ne na dukkanin kuɗi.
Idan aka wato kima su gabaki ɗayan su aka canza su.
Kimar su gaba ɗaya. To lallai wannan bajinta ce.
To ai wato banda bajintan ma, Awal da ya ɗauki wannan kuɗi sai maimakon ya riƙe su a gunsa, a sai ya nemi jami'in hukumar alhazai ta jiharsa ta Jigawa kenan, sai ya danka masa wannan kuɗi. Sisin kwabo bai ciwo ba a ciki.
Ikon Allah.
To shi kuma ya miƙa kuɗin har hukumar alhazai ta ƙasa. Kar ka manta a daidai wannan lokaci da 'yan ƙasar suke fama da su yau shi kansa kuɗin da aka je aikin hajjin ai kaga mahajjatan sun koka cewa
Matsi ba. Da tsada, Amma ai wani kila ibada ya tafi zai ga to za ka je ka rusa ibada ka a ƙasa mai tsarki ka tsinci kuɗi.
To wannan dai haka.
Kila ma jaraba ce za a ce ya tsallake kenan.
To shugaban hukumar aikin hajjin ta ƙasa wato shi za a ce Malam Jalal Arabi, shi ma ya za a ce wani abu ne kamar da ya alfahari da shi ma a gurin takwarorinsa na sauran ƙasashe, ce to wannan gashi daga ƙasar mu Abin da ya faru gashi an dawo.
Lallai Najeriya ta samu
Wannan fa ingancin ɗaya daga cikin ingancin 'yan Najeriya kenan.
To lallai dai kam. To bari mu je ga nima wani labari ne za a ce na al'ajabi dai wannan karon. Wato a Burtaniya ne, can wani yanki na Lancaster.
Haka.
Wato wata mata ce wato aka zo aka kai ta asibiti, ta yi fama da jinya har likitoci suka kai ga tabbatar da cewa ta mutu.
Ta yi dogon suma kenan?
A'a, to ai ana dai ta bayan har shi likita ya sa hannu cewa wannan mata ta mutu, misalin ƙarfe 9 da kusan minti 44 na safe. To ana nan fa an kai ta makabarta ana ƙoƙarin binne ta.
To an tafi jana'izar. Ta yi sa a jana'izar da wuri ce kenan Awal.
Kawai sai sai mai wanda zai ɗauko ta a sa kabari sai ya ji tana numfashi.
Ikon Allah, Allah ya rufa mata asiri.
To nan take fa aka gano cewa matan na shi kamar yadda kika ce dogon suma ta yi.
Dogon suma ta yi.
To ba mutuwa ta yi ba. Ƙarshe dai su hukumomi musamman na tsaro a can yankin na Lancaster suka ce to wannan ba za su ga laifin ita asibitin ba.
Na'am.
Amma dai abin da za su yi, za su yi bincike domin suna cewa hakan na iya faruwa.
Haka.
Eh.
To kaga za a ci Allah da ya rufa mata asiri, domin ko da cikin a zo aka yi aka ajiye ta a kankara haka dai da ranta ita za ta sha sanyi.
To yawwa, eh, gaskiya kam.
Kuma da an yi garajen binne tan ma sai a ce za ta ƙarasa a can.
To kila dai ya wasu masu zaman makoki a lokacin idan suna zama sai su koma murna kuma.
Haka, to amma Awal, irin wannan abin da zai ba da mamaki, ƙwarewa irin ta likitoci na ko ina ma a duniya.
Eh, to wani zai mamaki a ce a Burtaniya.
Wani lokacin sai ka ga akan samu a gwada komai a ga ya daina aiki.
Eh, gaskiya. To wannan dai abin al'ajabi ne. To da yake muna da ɗan lokaci, akwai wani labari, kin san yanzu haka ana buga gasar cin kofin waton Turai a Jamus.
Turai haka.
To Jamus ce dai ta fara buɗe gasar da yake a ƙasar suke karɓar bakuncin gasar.
Inda ta ci kuma ta ci ƙwallaye 5, Scotland da 1.
Yawwa, eh. Yawwa. To kafin dai wasan wani abu da ya ja hankali shine wata giwa da ta yi hasashen nasara ga ita Jamus ɗin.
To Awal, giwar magana ta fara, abin da muka sani giwa ba ta magana.
To wannan dai giwa a Italiya take, su kuma shi mai giwar shi ya ɗora ta akan cewa ya nuna cewa bari ya ɗora ta akan ya ga wa za ta zaɓa.
To Jamus.
So sai ta zaɓi Jamus, ya kafa ga ragar Jamus ga ragar Scotland. So sai ta shura ƙwallo zuwa ragar Jamus, sai kuma abu ya ɗauka sai ya nuna, amma kuma a zahiri kowa ya tunanin dama ai Jamus za ta yi nasara ganin irin tarihinta da kuma zara ta yan ƙwallo ga masaukin baki.
Sai kaga kuma ƙwallo ya shuru. Ko ta ce mai masaukin baƙi.
So kuma
To amma Awal, bayan hasashen wannan giwa.
eh.
To me ya faru da giwar? Yanzu giwar tana nan an kamba mata an canfa ta ko kuwa?
Giwa dai yanzu tana dama kin san ai irin wannan hasashe an taɓa yi a Afirka ta Kudu gasar cin kofin duniya, wani dodon ruwa ya yi hasashen cewa ai ga ƙasar da za ta ci. Jamus ɗin ya fara yi ma hasashe, ya dawo ya ce ai ga ƙasar da za ta ci wannan kofi, kuma ta ci.
Allah da iko ta ci.
To yanzu haka ma ita wannan gasa ta Turai akwai wata mata ita kuma a Ingila.
To
Ita kuma ta yi hasashen Ingila ce za ta ci wannan gasa.
yanzu a haka ake kenan.
Ita ta yi wasu 'ya'yan itatuwa ne ta samu, ina ga wani ɗan ice ne da ake ce ma asparagus.
Haka.
To nan dai na san ba mu da shi balle kila kin zaman Turai kila za ki iya gane shi.
Yana nan to ƙanana. Muna da shi ana amma ba ci a bakan ci ba a fiye ci a nan ba. Za ka ga in aka ce koren muruci kenan ina ga a nan.
Eh, to kila dai yauwa, to kila koren muruci.
Koren muruci.
To amma bai kama da muruci tunda shi wannan ai kama kore ne.
Kore ne kuma siriri ba?
Eh, siriri haka. To shi su ta yi amfani da waɗannan abubuwan sai wai suka nuna mata cewa ai ta hango Ingila ce za ta ci wannan kofi. Ita dai wannan mata ta dama shi ta shahara a inda a wurin duba, domin ta taɓa yin duba game da waton nasara na batun ɓallewar Burtaniya daga tarayyar Turai.
Ta yi ƙaurin suna a duba. Fice mata daga EU kuma hakan ya zo ya faru.
Daga tarayyar Turai. To ita wannan mata sunanta Jamima Fakentin kuma shekarunta 67 a duniya. Kuma dama ta taɓa yin hasashe ko diba kan batun mutuwar sarauniya, kuma ta yi hasashe, ta taɓa hasashen cewa ai Harry, Yarima Harry da matarsa Meghan Ai za su bar gidan sarauta.
A to ai wannan boka Jamilu mai duba Awwal, ai sai a ce
Ta Jamilu mai duba kam. Ina ga bamu da lokaci. Zulaiha, nan zan ce to za mu kawo ƙarshen wannan shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. Masu saurare, a madadin Zulaiha Abubakar, ni Awwal Ahmad Janyau da na jagoranci shirin ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, mu ma a nan muke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC din a madadin Aisha Shariff Baffa da kuma Ahmad Wakili. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da kunan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirinmu na hantsi, sai an jima.